Hello and welcome to Babama Academy. A yau za mu bayani akan tenses. Tense is grammatical time. Tense shine lokaci a nahawu. Wannan lokaci baya nufin ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 na agogo. Misali, I am writing a letter. Ina rubuta wasiƙa a yanzu. I wrote a letter. Na rubuta wasiƙa kafin yanzu. Ma'ana lokutan jimlolin sun bambanta. English has three tenses. Turanci yana tenses guda uku. Present tense, lokaci da ake ciki. Past tense, lokaci da ya gabata. Future tense, lokaci mai zuwa. Examples. Present tense. I am eating food. Ina cin abinci. Past tense. I ate food. Na ci abinci. Future tense. I will eat food. Zan ci abinci. English has four aspects. Turanci yana da aspects guda huɗu bayan tenses. Simple, abin da ake yin sa a kullum. I pray on time. Ina sallah a kan lokaci. Continuous, abin da ake cikin yinsa. He is praying. Yana sallah. Perfect, abin da an riga da an kammala shi. She has prayed. Ta idda sallah ko ta kammala sallah. Perfect continuous, abin da an soma amma ba a gama ba. They have been praying since morning. Tun safe suna sallah. Ma'ana sun fara tun safe kuma har yanzu ba su kammala ba. Muna da tense guda uku, aspect guda huɗu. Ma'ana zai ba mu guda 12 kenan, uku uku sau huɗu. Su ne present simple, present continuous, present perfect, present perfect continuous. Present huɗu, past huɗu, future huɗu. Past simple, past continuous, past perfect, past perfect continuous. Future simple, future continuous, future perfect, future perfect continuous. 12 cif. Misali, idan ka ɗauki wannan jimlan "I eat fruits", za ta sauya zuwa 12. I eat fruits. I am eating fruits. I have eaten fruits. I have been eating fruits. Present guda huɗu kenan, sai past guda huɗu. I ate fruits. I was eating fruits.
I had eaten fruits. I had been eating fruits. Sai future guda huɗu. I will eat fruits. I will be eating fruits. I will have eaten fruits. I will have been eating fruits. Idan ka koyi tense, zai taimaka maka sosai a wajen haɗa jimloli da fahimtar Turanci. A tense karatu ne mai girma, so za mu yi wani bidiyo bayan wannan a kansa. Godiya a gare ku da taimakonku, a musamman masoyanmu a Najeriya da Libya da sauran ƙasashe. Sai dai bincike nuna mafi yawan ku ba ku yi subscribing ba. Masu kallo, ku taimaka da subscribing. Sai an jima.